Ya kyautata ƙudurinsa wajen kaɗaita Allah subhanahu wata'ala da tauhidul rububiyya, kaɗaita shi da tauhidul uluhiyya, kaɗaita shi da tauhidul asma'i was sifat. Ka kyautata a cikin aƙidarka ta fuskar ɗayanta Allah subhanahu wata'ala cikin ayyukansa. Ya zama dukkan wani aiki na Ubangiji wanda shi kaɗai yake yin sa, baka ɗauka ka jingina ma wani ba, ko ka ɗauka cewa akwai wanda zai iya wannan aikin ba Allah ba. Allah shi kaɗai ne mai iya halitta, shi kaɗai ne mai kashewa, shi kaɗai ne mai rayawa, shi kaɗai ne mai juya al'amura, shi kaɗai ne yake sarrafa duniya gaba ɗaya. Duk wani abu da ka gani yana faruwa, yana faruwa ne ƙarƙashin mashi'arsa. Babu wani abu da yake faruwa a cikin malakutu na Ubangiji ba ƙarƙashin mashi'arsa ba take saki yake. Saboda haka duk wani abu da ka ga ya faru, ka yarda cewa da mashi'ar Allah ya faru, kuma Allah subhanahu wata'ala yana da hikima cikin faruwar wannan abu. Wannan ihsani ne, kyautatawa ce ta fuskar tauhidul rububiyya. Akwai kyautatawa ta fuskar tauhidul uluhiyya. Ka kyautata aqidarka wajen ɗayanta Allah subhanahu wata'ala da bautarsa, ka bauta masa shi kadai. Dukkan wani aikin da yake bauta ce ga Allah subhanahu wata'ala, to kaka jingina ta ga wani ba Allah ba. Abinda duk Allah ake yi wa, to kai wa Allah shi kadai, kakka yi ma wani. Ka tashi addu'a, roƙo, ka roƙi Allah shi kadai, kakka juyar da addu'a ka zuwa ga wani ba Allah ba, ko mai matsayinsa. Haka nan fatanka da sa tsammaninka shine arraja, ya zama ga Allah subhanahu wata'ala kawai kake yi. Duk wani kyakkyawan tsammani ka sa shi a zuciyarka tsakaninka da Allah. Haka nan tawakkali, dogaro ga Allah subhanahu wata'ala, ya zama gare shi kaɗai kake yi. Haka nan neman taimako, neman agaji, ya zama na duk kana nema ne wajen Allah subhanahu wata'ala, baka sarrafa wani abu na bauta ga wani ba Allah ba, mala'ika ne ko annabi ne ko shehi ne ko waliyi ne ko ma wane ne. Abinda duk yake bautar Allah ne, to na Allah ne shi kaɗai. Wannan kyautatawa ce ta fuskar aƙida da ta danganci tauhidul uluhiyya, wato kaɗaita Allah da bauta. Sannan ka kyautata aƙidarka ta fuskar tauhidul asma'i was sifat. Ka yadda ka tabbatarwa da Allah duka sifofinsa da sunayensa mafiya ɗaukaka, mafiya kyau, waɗanda babu sifofi kamar nasa, babu sifofi kamar nasa a cikin ɗaukakarsu, babu sifofi kamar nasa ko sunaye kamar nasa a cikin kyawansu. Ka tabbatarwa da Allah duka wata sifarsa a bisa wato fuska ta kamala, fuska ta kamala, ba tare da ka jirkita wannan sifar ba, ba tare da ka kore ta ba, ba tare da ka kwatanta ta da sifar wani mahaluki ba. To wannan yana daga cikin kyautatawa, wato kyautatawar da ɗan adam zai yi ta fuskar tauhidul asma'i was sifat, laysa kamithlihi shay wa huwa as-sami'ul basir. Babu wani abin da yake tamka da Allah subhanahu wataala, kuma Allah mai ji ne kuma mai gani ne. Sannan abu na biyu shine ka kyautata ta fuskar ibada, al-ihsan fi ibadatillah. Ka kyautata ibadarka ga Allah subhanahu wataala, bautar da kake wa Allah. Ibada suna ne da ya ƙunshi dukkan wani abu da Allah subhanahu wataala yake so ya yarda da shi. Duk wani abin da Allah yake so ya yarda da shi, ya yi umarni da shi, to wannan ibada ce. Ka yi shi ga Allah subhanahu wata'ala. Ya ƙunshi sallah, azumi, zakka, hajji, magana mai kyau, riƙon amana, biyayya ga iyaye, sada zumunci, cika alkawari, umarni da kyakkyawan abu da hana mummuna, gwagwarmaya don tabbatar da addinin Allah, kyautatawa maƙoci, dukkan wani abin da ka sani umarni ne na Allah, to wannan ibada ce. Dukkan wani abin da Allah ya hana ka guje masa, wannan ibada ce. To ka kyautata wannan ibadar. Ta yaya za ka kyautata ibadarka? Ta yin abu guda biyu. Abu na farko, wanda shine ƙololuwa, al-ikhlas. Ka tsarkake wannan ibadar ga Allah shi kaɗai. Ka yi dan shi, domin shi, domin neman yardar shi. Wa ma umiru illa liya'budu Allah mukhlisina lahu ad-din. Ba a umarce su ba sai dai su bauta wa Allah suna masu tsantsanta bauta gare shi. Wannan sharaɗi ne, jigo ne na karɓar kowace irin bauta. In dai za ka yi ta, to ka tsarkake yin ta ga Allah shi kaɗai. In har za ka gwama ibadar Allah da wani Allah, to Allah baya son wannan ibadar. Sharaɗi na biyu shine almutaba'a. Ka yi ta kamar yadda shari'a ta ce ka yi.
Ka yi abin da Allah da manzansa suka saka, kada ka ƙirƙiro wa kanka, kada ka ƙara cikin abin da aka umarce ka. Fastaqim kama umirta wa man taba ma'aka wala tatghaw. Kace Allah ya ce wa annabinsa ka tsaya kyam kamar yadda aka umarce ka. Allah yake gaya wa annabinsa sallallahu alaihi wasallam ya tsaya kyam a nan inda aka umarce shi kamar yadda aka umarce shi, da shi da duk wanda suka tuba tare da shi, wato musulmi. Allah ce kada ku wuce iyaka. To tsayawa akan shari'ar Allah a cikin dukkan abin da kake yi, wannan sharaɗi ne na karɓar wannan ibada, kuma sharaɗi na inganta wannan ibadar. Kana son ibadar ta zama ingantacciya, to ka yi ta kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ya ce, kakka ƙirƙiro wani abu da sunan bautar Allah ba da umarnin Allah ba. Am lahum shuraka shara'u lahum min ad-din ma lam ya'zan bihi Allah. Allah ce ko suna da wasu ababen tarayya da suka shar'anta musu wani abu na addini wanda Allah bai izini da shi ba. Shi kaga kowane abu na addini sai Allah ya izini da shi. Ina muke samun izinin Allah? Daga Alƙur'ani da sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya ce man ahdatha fi amrina hadha ma laysa min fa huwa rad. Wanda duk zai kirkiri wani abu da sunan addini alhalin baya cikin addini, ba umarnin Allah ba na manzansa ba, Allah ya ce to an mayar masa, annabi ya ce to an mayar masa da wannan aiki nashi. A ruwayar Muslim, a wata ruwaya ta Muslim, man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa rad. Da duk zai yi wani aiki ba da umarnin mu ba, to an yi watsi da wannan aikin nasa. Saboda haka duk wani aikin da mutum zai yi ba bisa biyayya ga Annabi sallallahu alaihi wa sallama ba, to wannan aikin ba abin da zai ƙara wa mai yin sa sai nisanta kansa daga Allah subhanahu wataala. Ba zai kusanta shi daga Allah ba. Saboda haka dole in kana son ka inganta bautarka ta zama ingantacciya, to shine ka zanto ka lazimci waɗannan sharuɗa guda biyu, al-ikhlas wal mutaba. Shine kayi ikhlasi, kayi dan.